Welcome to UK English Club again, episode 25. Yau abin da za mu bayani a kai shine yadda ake amfani da can. Da Hausa za mu iya fassara kalmar can a matsayin iya, ma'ana wajen faɗar wani abu wanda za ka iya yi ko kuma wani zai iya yi. Ana amfani da kalmar can a hanyoyi da dama. Kaɗan daga cikin hanyoyin su ne kamar haka. Number one, ana amfani da can wajen expressing ability. Idan an ce ability, shine wajen faɗar abin da za ka iya yi, wani zai iya yi ko kuma wata zai iya yi. Ma'ana, a duk sanda kake so ka faɗi wani abu wanda ka san cewa za ka iya yi ko wata za ta iya yi ko wani zai iya yi, za ka yi amfani da kalmar can. Example, I can go alone. I can go alone. Zan iya tafiya ni kaɗai ko kuma zan iya zuwa ni kaɗai. Number two, she can cook. She can cook. Za ta iya girki. Number three, he can read the book. He can read the book. Zai iya karanta littafin. So a duk waɗannan misalan da aka kawo, za mu ga duka yana bayani akan wasu abubuwa ne wanda wani ko kuma wata zai iya yi. So a duk sanda kake so ka faɗi wani abin da wani ko wata zai iya yi, za ka yi amfani da kalmar can. Hanya ta biyu da ake amfani da can.